أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai tarin mahimmanci, wato Fararen Darare. Kuma kada dai a manta, wannan shiri yana zuwa muku ne daga wannan tasha ta mai albarka, Alwilaya TV Hausa. Hakanan insha Allahu yau ma dan uwanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin, sai kuma malamin namu wanda a yau ma insha Allahu shine zai mana fashin baki a cikin shirin namu, wanda muke tare da shi a cikin studio yanzu, wato Malam Mustapha Muhammad Ahmad. Malam, barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. To insha Allah yawan masu kallon mu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, ga wannan saƙon, ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To yan masu kallon mu, kamar yadda muka gani, yau ma Allah ta'ala ya sake dawo da mu a cikin wannan shirin. Kuma in ba manta ba, 'yan lokutan nan ya kasance mun karkata ne wato zuwa kan makirce-makirce ko in ce kulle-kulle wanda ya kasance Yahudawa suka yi ta yi tun shekaru aru-aru, ganin cewa sun ga bayan wannan addini, wanda ya kasance kamar wata 2 da suka wuce malamin namu wanda ya kasance ke ta mana bahasi a ciki, ko in ce ke mana fashin baki, ya yi ta ƙoƙarin ganin ya nuna sashe mu wato abin da ya kamata mu yi, musamman akan darasin da ya wato yake da mahimmanci na tarihi, wanda ya kasance mutane sun san dai mahimmancin tarihi yadda yake da shi, wanda tarihi a cikin wannan addini, ko in ce tarihi a duniya baki ɗaya ma, in muka ɗauki Alkur'ani mai girma, za mu ga cewa Allah ta'ala ya yi amfani da wato tarihi wurin nuna wa mutane, ya ma mutane wa'azi, ko ya ma mutane ishara, ko ganar da mutane wato halin da suke ciki, wanda ya kasance duk a cikin ilimin muka waɗanda suka zo a cikin Alkur'ani, babu ilimin da Allah ya fi ya yi amfani da shi mafi yawa wurin nuna sadda al'umma shari'a kamar ilimin tarihi. Saboda haka tarihi abu ne wanda yake da mahimmancin gaske, wanda lallai a kowane yanayi ka tsinci kanka, to a baya can tarihi wani abu mai kama da haka ya taɓa faruwa. Kai bambancin su, kamar yadda malaman tarihi suke faɗi, shine zamani da kuma wuri da ya kasance akwai bambanci, sai kuma ɗaiɗaikun mutane in hakan ya buƙata. To insha Allahu ba tare da na tsawaita mu da surutu ba, insha Allah za mu juya zuwa ga malam, wanda na san insha Allah malam zai bayyana mana komai insha Allahu a cikin wannan jalasa namu. Allah shiga wata malam, barka da zuwa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, wa alaikum Na'am.
Karo na biyu. Malam Abbas, kamar yadda kake ta bayani akan tarihi da abin nan da kuma mahimmancin bin tarihi din.
A haka.
Da yake abin nan majal ɗinka ne, ba kutse zan maka ba, amma ƙarin haka za mu ga Alkur'ani ma Allah subhanahu wa ta'ala akwai wurare da dama wanda ya magana kan shi tarihi din.
Kwarai da gaske.
wanda Kuma al'amari ne wanda wato yakan zama ibra ko darasi ga su waɗanda suka samu kansu a zamanin da suka samu kansu.
A haka ne.
Idan lokacin da suka kalli na baya, sai ya kasance shi wannan tarihi din sun yi amfani da shi wurin ƙoƙarin gyara ita rayuwa ko kuma darussan da za su ɗauka Saboda shimfiɗa rayuwarsu ta gaba ko kuma rayuwar waɗanda za su zo nan gaba, domin a iya ƙoƙarin a shimfiɗa musu abin da ke kaiwa yana komowa da kuma darasin da aka ɗauka dangane da abin baya.
rayuwarsu, Haka ne, ƙwarai da gaske.
Wanda yana ɗaya daga cikin wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake da muhimmanci wurin ƙoƙarin karanta tarihi. Ba a mujarradin shi ko a matsayin shi na tarihi ba, a karanta shi kenan a matsayin labari ko kamar wata irin tatsuniya da ta gabaci mu a baya. Tarihi akwai darussa da daman gaske wanda ake ɗauka, wanda kuma asasi na tarihi din wannan darussan ne. Mu kalli, mu karanta, mu fahimta, kuma mu ɗauki darussan da za mu ɗauka a kan rayuwarmu da muke ciki da kuma rayuwa ta gaba. Wanda za ka ga al'ummomi waɗanda suke da tunani kuma suke girmama tunaninsu, Malam Abbas, za ka ga wannan tarihin yana da gayan muhimmanci. Shi ya sanya ma ƙasashen da suka ci gaba ko kuma suke da ƙoƙarin kiyaye al'amarinsu, za ka ga abin nan ba ci gaba na Turai nake nufi ba, ƙasashe da suka ci gaba wurin ƙoƙarin kiyaye tarihi, za ga mutane ne wanda suke adana kayan tarihinsu. Shi yasa hatta ƙasashen Turai da suka zo ƙasashenmu sai suka sace mana da yawan abubuwa wanda ya shafi tarihinmu ne, sai suka kwasa suka kai ƙasashensu. Akwai abubuwa da yawa wanda namu ne amma babu su a ƙasashen. Amma in ka je ɗakunan karatu ko ɗakunan aje kayan tarihi na ƙasashen Turai, za ka ga waɗannan ɓarayi ɗin 'yan mulkin mallaka da suka zo ƙasashenmu, to sun sace ne, sun zo sun sata suka ta yi saboda su ba su da shi.
Ba su da shi, ƙwarai da gaske, lallai ba su da shi.
Yawa, ba su da shi, sai suka sace. Kamar mu abin da ya shafi tarihin mu, idan muka la'akari, akwai tarihin abubuwa da dama wanda yana da buƙatar malaman tarihi za su nazari ya babu su ko kuma ina suke, abubuwa da yawan gaske wanda wasu ɗaiɗaiku, musamman tarihin mu na baya-baya, kuma wanda yana ɗaya daga cikin tarihin al'ummar musulmi a Najeriya mai ƙarfi, shine tarihin Ɗan Fodiyo. Akwai abubuwa da dama wanda kila za a iya nema a rasa, hatta kaburburan mafi yawan shahidai da na Ɗan Fodiyo a wurare daban-daban za ga babu, da almajirai za ga babu. Sannan shi kan shi hubbaran na Shehu za ga wani abu ne abun ban tausayi wanda gashi nan dai al'ummai tana nuna yadda ta bar wuraren su, ita ma haka al'umma Yawa, to wannan dai mun saki layi kan maganar mu.
Haka ne, ƙwarai da Haka ne.
Malabas, daga cikin abubuwan da za mu tattauna shine abubuwa wanda suka ɗan faru ko kuma suke ci gaba da faruwa a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, da kuma abin da ya shafi harka islamiyya a keɓance. Abin da ya shafi mu gaba ɗaya, mu a matsayinmu na al'ummar musulmi a Najeriya, akwai wani darasi waɗanda wasu mutane da ake ce ma Kiristoci suka bamu a satin nan da ya gabata. Wannan mun daɗe muna faɗi cewa al'ummar musulmi haɗa kansu a wuri guda shine ke da muhimmanci, wa illa akwai da na sani mai nauyi da take ci gaba da riskar al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, ba a Najeriya kaɗai ba. Wato abin da ya sa na ce darasi da Kiristoci suka bamu a satin nan da ya gabata, akwai al'amarin da ya shafi jerin gwano ko zanga-zangogi da suka shirya a ƙasa baki ɗaya, musamman a babban birnin tarayya Na Abuja da Lagos.
Abuja.
Waɗannan mutanen sun tattaru ne, Malam Abbas, sun nuna cewa ba su ba su goyon bayan kisa da ake wa 'yan uwansu Kiristoci.
A haka.
Ka gani fa, ba sa goyon bayan kisa da ake wa 'yan uwansu Kiristoci a cikin Najeriya.
Kiristoci, haka ne. Haka ne.
Wannan gwamnati ke yi ko ba gwamnati ke yi ba. Wanda idan muka ɗauki waɗannan abubuwa ɗin, kamar yadda muka sha magana kan cewa rikici ne da 'yan siyasa suke ƙullawa, ana kisan mutane, musulmi ne da Kiristoci.
Suke ƙulla shi ƙwarai da gaske.
Amma su musulmi ɗin, saboda suna da amfanuwa da suke yi ba ƙanana ba, waɗancan masu amfani da sunan musulmi, wato mutanen da ke idara ƙasa, ke jagoranta ƙasa, akwai abubuwan da suke amfanuwa da wannan kisa na al'ummar musulmi da ake shi, yasa ba sa iya magana.
Haka ne.
Sannan su ma ɓangaren wancan, kamar da na yi magana, ƙungiyar kan al'amari ne wanda su ma suna nasu abin da suke amfanuwa. Wato duka idan ka tattara za ka ga makirci ne bisa makirci. Amma su tunda su wasu mutane ne waɗanda suna ganin suna da matsaloli da yawan gaske, amma a irin wannan tafiya din za ga sun yi ƙoƙarin haɗa kansu a wuri guda.
sun ɗinke,
Wanda na taɓa ishara da cewa Wannan kisan da aka yi mana a Zaria, wanda musabbabin shi su ne 'yan Izala, Wahabiya, Salafiya, su suka hada da shugaban ƙasa na Najeriya da rundunar tsaro ko kuma rundunar tsoro ta Najeriya, waɗanda suka anso kwangila, Rundunar 'yan ta'adda da ƙarƙashin shugaba ɗan ta'adda suka anso kwangila domin a kashe al'ummar Najeriya.
Kwangila, haka.
Na taɓa ishara na cewa a wannan al'amarin al'amari ne wanda da al'ummar Kiristoci aka yi wato ba za su taɓa kyalewa ba. Da yanzu Najeriya ta yamutse. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda ya kamata al'ummar musulmi da su kansu Kiristocin su fahimci al'amarin da ya shafi tafiya ta jagoran harkar Islamiyya, Sheikh Ibrahim Zakzaki, cewa tafiya ce wadda take ƙoƙarin fahimtar da mutane kan zalunci da ake musu, walau musulmi ne, walau waɗanda ba musulmi ba, Kiristoci, walau ma waɗanda ba su da addini baki ɗaya a cikin wannan ƙasa.
Wannan dai mutane da suke cikin wannan ƙasa.
Wato al'ummar da ke cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya su fahimci wannan al'amari din, saboda wannan abin da aka yi mana da wasu mutane ne lalle, to da yanzu ban ce babu Najeriya ba, amma da yanzu Najeriya tana cikin wani hali na la haula wala quwwata illa billah. Amma mu da yake addini muke yi, kuma addini na gaskiya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo mana da shi, sannan kuma ya bar ma Ali alaihi salam rukun wannan addini din, sannan Ali ya bar ma 'ya'yan shi guda 11. Za mu ga waɗannan abubuwa din yana ɗaya daga cikin abin da ya taimaka wurin riƙe al'umma ko kuma almajiran malam wurin yamutsa ƙasa ko kuma neman mataki na ɗaukar fansa. Wannan al'amari din na shi'anci, Ahlul Baiti da ke cikin zukatansu, ba su koya musu ko ba su koya mana wannan al'amari wanda ya shafi ta'addanci ko wani abu makamancin haka ba. Amma mu abun da ke bamu mamaki har kullum shine cewa yanzu ga al'ummar Kiristoci sun fito, wanda da yawa masu mutanen da ke mutaba'ar labaru da jaridu a Najeriya za su ga cewa an sha nuna mutane da yawa an kama su da yawan gaske a gidajen talabijin ana nuna su. Mutanen nan babu Bahaushe ko kwara guda, bale a ce Bafulatani cikin masu wannan aikin, musamman Benue da Taraba. Wato waɗannan mutanen ne su ne ke kisan mu. Wasu mutane ne waɗanda ba musulmi ba. Bari amfani da wannan kalmar, wasu mutane waɗanda ba musulmi ba su ne suke kisan Fulani musulmi, suna kwashe mashi shanu da sauran dukiyoyinsu, suna tafiya da su inda suka ga dama.
Haka ne.
A ƙarƙashin rundunar goyon bayan gwamnan jiha din, gwamnan jiha ko mataimakin gwamnan jiha ko kakakin majalisar jiha ko wasu daga cikin jami'an gwamnati na waɗannan jihohi. An sha nunawa a cikin talabijin da kuma abu na masu bin labarai a Najeriya su shaida ne kuma za su shaida ne akan waɗannan abubuwa din. Amma kaga mutane sun fito sun yi zanga-zanga ko jerin gwano na lumana na cewa ba su yarda a dinga kashe musu, a ci gaba da kashe musu al'umma
ba. Haka ne.
To wannan ƙalubale ne mai girma.
Kwarai da gaske.
Kuma za mu iya cewa abun kunya ne ga al'umma musulmi.
Kwarai da gaske, lallai babban abun kunya kuwa.
Saboda a Zaria a shekaru kusa da 3 da suka gabata aka diran ma almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki, babu ji ba gani aka kashe.
Kwarai da gaske. Aka kashe, kuma kisa cikin mafi munin kisa.
Bancin an kashe su, aka rusa musu wurare. Al'ummar mu ta musulmi ta riƙa bi cikin gidan malam inda aka rusa da santa da Husainiya, suna satar abubuwan da aka rusa mana.
Haka ne, tabbas.
Al'ummar musulmi.
Tabbas.
Wasu daga ciki waɗanda suke waɗannan yaran da suke wannan abun ƙafan tsatsan su akwai zananci.
Kwarai da gaske.
Suka shiga suka riƙa zabban waɗanda aka kashe din. Shahidanmu suna zarewa, suna cacike musu aljihu, suna sace abin da ke cikin aljihu saboda tsabar rashin tsarkin mahaifa.
Haka ne. In ma
Wani zobe in yi kiya, Malam Abbas, za su sa wuka ne su yanke.
Su yanke.
Kawai don su fidda zobe, zobe wanda bai wuce naira 10,000 ko 20,000, ƙata ta bai wuce 50,000.
Kwarai da gaske.
Za su zare a nan gaba ɗaya imanin nasu sun nuna cewa waɗannan mutanen ba za su rasa nasaba da abin da jikokin waɗancan birai ɗin da ake ce ma Banu Umayya.
Kwarai da gaske. Lallai.
Wannan darasi ne ga al'umma musulmi.
Tabbas.
Aka kashe mu, suka goye baya.
Banda 'ya'yansu da suka je suka jira
Ai ba ma goyon baya kaɗai ba ne mala, har murna da biki da walima, ba abin da ba su yi ba.
Ba ma haka ba, kisan namu, wato musulmi, wannan kisan an so kwangilar shi ne daga haramin Allah subhanahu wa ta'ala, Ka'aba, inda can annabi yake kwance, inda can ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala yake kwance.
Ta'ala.
Akwai annabawa da dama. Wannan dukiyar da Annabi Ibrahim ya addu'a kan ta wanzu a wannan ƙasa, da ita ce aka zo aka kashe mu a Najeriya.
Ya addu'a, ƙwarai da gaske.
Da kuma wa da sunan shugaba wanda ke amsa sunan musulmi, an fa Mai amsa sunan musulmi.
Haka. Sunan musulmi, tabbas.
Wanda bai san farkon Alkur'ani wale ya san ƙarshen Alkur'ani.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne, ƙwarai da gaske. Da kaga Bakara ta koma tsakiya Alkur'ani, kaga ko ai.
To ai Bakara shi ce tsakiyar Alkur'ani, saboda shi ma ai Bakara ne. Shi ma Bakara ne.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
An ɗauko wannan kwangila, aka ɗauko daga inda Allah subhanahu wa ta'ala yake da ɗaki, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye manzan da ba a taɓa yin irin shi ba.
Kwarai da gaske.
To daga nan aka an so kwangilar da za a kashe musulmi a Najeriya. Wannan ba abin kunya ba ne?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Sannan waɗannan dattawan birai ɗin da ake cewa dattawan arewa marasa amfani, kaga su waɗannan ai suna akwai su cikin da wannan da ake kira dattawan arewa, amma sun shiga cikin wancan saboda ba su yadda da abin da aka yi yan uwansu ba. Amma mu namu musulmin su ke sa hannu a kashe.
Kwarai da gaske.
Shugaba musulmi, kakakin majalisar dattijan birai musulmi, abin nan sufeto janar na 'yan sanda musulmi, abin nan ya sunan shi, wannan na Na rundunar tsaro musulmi, ko ba ka ba?
DSS. Haka.
Ta sojoji musulmi, duka dai ina cewa musulmi, amma masu sunan musulmi nake nufi. Duka waɗannan idan ka diba majmu'an nan gaba ɗaya, mafi ƙarfi a ƙasar za ga musulmi, masu sunan musulmi.
Kwarai da gaske.
Amma su ne ke kasa mu, kuma har gobe shirye suke ci gaba da kashe mu.
Haka ne, tabbas. A aikace aikinsu ya nuna haka. A aikace aikinsu ya nuna haka.
Wannan wani irin musulunci ne waɗannan mutane suke? Wannan ya kamata al'ummar musulmi su tsaya su yi ma kansu tunani.
Haka ne.
Su tsaya su yi wa kansu tunani. Wannan fa yanzu duk mutumin da zai bi waɗanda suka bi wannan al'amarin da ya faru a Taraba, zai ga mafi yawan fulanin nan da aka kashe dukkan mutane ne wanda za su iya amfanar da ƙasar nan, daga wanda ke karanta injiniyarin na kaza, sai wanda ke karanta abin nan kaza, sai wanda ke karanta tattalin arziki. Suna cikin daji ba, amma dukkan su masu karatu ne.
Kwarai da gaske. Masu karatu ne.
Mutum ya bi abu yana nan a jiko, ya bi waɗanda suka je suka ƙoƙari suka tattauna da waɗannan bayan Allah ɗin.
Kwarai da gaske. Haka.
An kashe injiniya wani, an kashe wani, an kashe wani, amma shiru. Sai kullum abin da su waɗannan musulmin suke ƙoƙari kawai saboda su samu abin da za su sa a baki su cika aljihunsu, sun yadda su sai da duniyarsu. Lahira dama tuni an riga an gama da ita.
Dama ba su tunanin ta dama.
To waɗannan musulmi su ne muke rayuwa da su.
Haka ne.
Saboda ba wai ina magana da talakawa ko wasu, ko da yake talakawa ma akwai wasu suna ciki, tunda su ne aka fi amfani da waɗannan abubuwan. Ina fata ka fahimta.
Na'am.
To al'ummar musulmi, yanzu ku fahimta, wato da mun san kanmu, mun fahimci inda muka sa, ya kamata daga radda kiristoci suka gama wannan zanga-zanga, al'ummar musulmi su sa kansa ƙasa su dinga rusa kuka.
Kwarai da gaske.
Saboda abin nan akwai da yawa an ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, annabin da muke bi an ha'ince shi.
Wasallam.
Kuma wannan magana ba wai tana nuna cewa mutane su ɗauki mataki irin na mahaukata 'yan izala ba, su je su darama. A'a, muna magana ne, saƙo ne muke isarwa zuwa ga al'ummar musulmi da kuma malamai na addinin musulunci, ba na wahabiyanci ba, 'yan izala, da su fahimci ina aka dosa kan wannan haɗarin da ke fuskantar mu.
Haka ne.
Ana kashe al'ummar musulmi.
Sun yi shiru, ba su cewa komai.
Wasu ma suna goyon baya, wasu suna goyon baya.
Haka.
Sannan yanzu wannan al'amarin na kama jagoran harkar islamiyya da ake yi, an kame baki an yi shiru.
Ba masallatai ka ji ana magana ba, ba wuraren tarurrukan addini ba. To wannan dai saƙo ne al'ummar Kiristoci suka isar mana, kuma darasi ne.
Haka ne.
Ya kamata al'ummar Musulmi su ɗauki wannan darasi.
In suna da niyyar ɗauka.
Idan suna da niyya. Amma saboda an gina mutane da tunani na cewa wai shugaba musulmi ne, don haka dole mutane su kame bakinsu kan maganganun da ba su dace ba. Ko ba ka ba?
Wallahi wannan abin ban haushi, abin ban takaici.
Sai a ce shugaba ne. Ka san wani bagwari ya taɓa wannan magana kwanaki.
Wallahi abin ban haushi, abin ban takaici.
Wani bagwari ɗan cirani ya taɓa wannan magana a Kano, cewa 'yan Shi'a suna zagin shugaba Buhari ko kuma suna la'anta shugaba Buhari a Kano. Shi wannan bagwarin da ya wannan magana. Amma cikin satin nan akwai 'yan siyasa a cikin garin Kano din
A cikin Kano, ƙwarai da gaske.
sun fito sun riƙa kama sunan shugaban, suna ce mai ya bar Abuja saboda ba ta uban shi bace. Amma har yanzu ba mu ji murya wannan bagwarin dan cirani ba.
Haka. To ai, sai ya kasance al'umma sai su bi shi bashi ai.
Ko baka lura ba?
Haka ne, ƙwarai da
Lokacin da aka kawo wani minista ɗan Izala, tsohon gwamna, aka kawo shi za a yi musu shari'a shi da wani.
Haka.
Magoya bayan shi sun taru suna wannan kotu gaban ga jami'an tsaro kuma suna yi.
Haka ne.
Amma su sun ci lalai, ba a ce musu 'ya'yan mutu'a ba. Bagwari bai fito ya ce 'ya'yan mutu'a ba ne, ko ba gane ba?
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Saboda ya ci daga aljihun wancan gwamna. Bai ci kira su 'ya'yan mutu'a ba, bai kira su masu zagin sahabbai ba.
Haka ne.
Bai aza musu kaulasan ko shin mai ruwa ba.
Haka ne.
Saboda sun yi daidai ko kuma su ba 'yan Shi'a ba ne, su suna da ijaza ko lasisin su yi wani abu.
Haka.
Yanzu din na ya kamata a ce mun ji daga lokacin da aka yi zuwa yanzu, tunda bagwarin nan kowane lokaci yana tsayawa yana karanta abin da ake kira tafsiri, ina ba da labarukan mutanen da. To wannan dai bai kira ne ga al'umma da kuma nuni zuwa ga al'umma, Malam Abbas, da mutane su tashi tsaye su abin nan, tunda kamar yadda muka yi magana shine cewa hatta kai kotun malam da aka yi ta biyu, wannan na farko da ita gwamnatin jihar Kaduna ta yi, shi ma kwangila ce daga Saudiya.
Haka. Haka. Tabbas.
Kwangila ce daga Saudiya.
Lallai daman abu ne mai sauƙi wannan wanda mutane ma za su iya ganewa.
Yawa, interest ne na Saudiya ake aiwatarwa a cikin Najeriya.
Haka ne, tunda sun riga sun fito ƙarara sun faɗa.
Yawa.
Ka gani faɗin da aka yi ku hayyo ya kasance cewa babu wata hujja ko ku ba wani abin da za a iya kauda waccan magana, tunda shi kusan yariman da bakinsa ya faɗa.
Za ka ga mutane za ka ga wato wani abu da ke da ban mamaki, misali yanzu ai kaga babu wanda zai ce yau kusan kwana 140, kusan kwana 140 'yan uwa suna jerin gwano a cikin Abuja.
gani da bakinsa ya faɗa, to ka gani Haka.
Ba wanda zai ce bai san da wannan ba.
Tabbas, lallai babu wanda zai ce bai sani ba, haka ne.
Gidajen talabijin suna ta yadawa, da masu yada ƙarya da masu yada abin kirki, duka suna ta yi.
Duk dai suna yaɗawa.
Kowa yana ta yi cewa 'yan Shi'a almajiran Sheikh Zakzaki suna ta kaza, suna ta kaza, domin a sakan musu jagoransu a Abuja suna ta yi. Amma me ya faru da al'ummar Musulmi? Me ya faru? Amma yanzu da za a ce la sama Allah, abun Allah kiyaye, kada Allah ya kawo wannan rana, a ce yan uwa yanzu su yi wani abu daban wanda yake akasin wanda suke yi, wato na hargitsa ƙasa, to da yanzu ka ji masallatai an ɗauka.
Kwarai da gaske.
Yan Shi'a ne, yan tashin hankali ne, yan Shi'a ne, yan kaza, yan zagin sahabbai ne, yan kaza, yan kaza.
Haka ne. Haka ne.
Babu ruwan Najeriya da sahabi, babu ruwan Najeriya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu ruwan Najeriya da Allah subhanahu wataala. A tsarin mulkin Najeriya babu ruwan su da
Haka ne, ƙwarai da gaske. Lallai ba ruwansu.
Za ka iya bauta ma mutum, zai iya bauta ma abin da ba Allah ba. Kai in ma mutum ya yarda bai imani da akwai samu Allah ba, tsarin mulkin Najeriya ya ba shi dama.
Kwarai da gaske. Ɗan ƙasa ne mai cikakken iko.
Amma sai ka ji an fito Ya kamata shugaban ƙasa ya ɗauki mataki, ɗan Shi'a ne ma zagin sahabbai, ko irin su wancan bagwarin ɗan cirani ya riƙa fitowa yana cewa ai abin da 'ya'yan mutuwa ne, sun taru ana mutuwa da su, wannan ya mutuwa din, ko gane?
Kai, Allah shi kyauta.
So duka irin waɗannan abubuwa ɗin wanda suke da ban takaici, ya ta 'yan ƙasa ɗan wata ƙasar ya fi 'yan ƙasar ma Abun nan. Gashi mun gani ai ko?
Haka ne.
Tunda sun je daga wata ƙasa, wasu ƙasa sun ce ku kashe.
Kuma sun kashe.
Sun kashe, suna ma ci gaba da kashewa.
Haka ne.
Amma shiru kake ji, babu wata magana.
Haka ne.
To wannan wani abu ne wanda ya kamata al'ummar musulmi su farga, su faɗaka cewa wannan zaman lafiyan da kuma kwanciyar hankali na mai gina rijiya da ake ta yi a Najeriya, to shi kanshi ɗin ana son a rikita shi.
Haka. Haka ne.
Shi kanshi ana son a rikita shi.
Tabbas.
Saboda ci gaban mai gina rijiya ne.
Haka ne.
Saboda mutum, duk lokacin da mutum ya rasa tsaro, ya rasa abin nan, ba tsaro, ba zaman lafiya, ba ilimi, ba kaza, ba kaza, ba kaza, to kaga babu wani abu wanda yake da ci gaba cikin ƙasa.
Lallai babu wani abu a maganar rayuwa kuma gaskiya.
Yawa. To kaga ya kamata al'ummar musulmi su fahimta cewa idan ana amfani da musulunci domin a kashe wasu, to ga wasu waɗanda mafi yawa waɗannan mutanen suna da hannu wurin wannan kashe-kashen da ake yi. Ba sai na kama suna ba, akwai da yawa mutane waɗanda an kama su an sani.
Haka ne.
Amma saboda 'yan lele ne.
Tabbas.
Amma su an yi shiru an ƙyale, suna ta kashe mutane. Kamar Zamfara misali, su ake kisan Zamfara?
Kwarai da gaske. Wanda an tada Ba ƙauye ɗaya ba, ba biyu ba, an ta tada su.
Kuma suwa ake kisa? An tada su, an kashe mai ciki, an kashe jariri, an kashe mace, an kashe tsohuwa, an kashe yaro, kowa kisa ake, kuma ba bari aka yi.
Kowa an kashe.
Kuma da manufa.
Ba wanda aka bari.
Amma ga gwamna yana rayuwa lafiya kalau, inda ya ga dama ya je, yau baya waccan ƙasa, jibi baya waccan ƙasa.
Haka.
Mutanen da ake kashewa a Zamfara, in kai ga kalli ƙauyukan da suke rayuwa, me ke cikin ƙauyen?
Me ke cikin, tabbas.
Ba magana ba ce ta barayi ko wani abu.
Ƙwarai da gaske.
Akwai wata manufa na wannan kisan, amma an yi shiru.
Haka ne.
Shi yasa shi wancan wanda bai da albarka ko kwara guda, gwamnan Kaduna, kwanan nan da yake magana cewa wai 'yan jarida ne ke gagata kisan da ake yi. Kaga wannan, inda al'ummar jihar Kaduna sun san abin da suke, sun san haƙƙinsu, wannan mutumin ba zai kwana ba, musamman majalisar.
Sun san abin da suke. Gaskiya daga ranar lalle sai ya sauka.
Musamman majalisar. Da 'yan majalisar idan ba su cire shi ba da su, to ya kamata al'umma su fito su dinga zanga-zanga sai sun sauka.
Sai ya sauka tabbas.
Ai ko mutum ɗaya aka kashe, wajibin shugaba ne ya ɗauki cewa shine aka shine kisan.
Kwarai da
Saboda dole shi ne a matsayin shi na shugaban gwamnati ya ba wa wannan mutumin ɗaya da aka shi.
Haka ne.
Amma a ce yau wannan ƙasa har ta waye gari haka, gwamna ya fito ya ce wai 'yan mutanen da ake kashewa ba da yawa ba ne, amma shiru, ya kwana lafiya.
Ya kwana lafiya. To ai ba ma wannan ba, in ka ce ta al'umma za ga cewa su mutane abu akwai wanda za ka gani cewa na farko kamar yawancin magana da ake malamai ko ka ce masana, wanda ka duba kamar jiha irin Kaduna, tsohuwar jiha a arewa, irin girman yadda Kaduna take da matsayi da daraja da Kaduna take da shi a Najeriya, amma ba wani wanda ya fito ya yi magana.
To ai ba za su fito ba.
musamman akan abin da wannan gwamna ya faɗa.
Saboda me za su fito? Saboda su sun ɗauka wannan shine zaman lafiya, mutum ya zanna cikin gidan shi, 'yan daba, 'yan fashi, 'yan satan mutane, 'yan wane ne, 'yan wane ne su zo su har gida su sace mutum. Amma har yanzu mutane suna ganin wannan zaman lafiyan ya fiye masu fiye da wani abu. Ni ban ga inda yake sunan shi zaman lafiya ba.
Wallahi.
Amma gwamna sun kutukun a kashe ɗaruruwan mutane, ana ci gaba da sace ɗaruruwan mutane a jihar shi, amma ya fito ya magana, kuma shi kenan al'umma sun yarda da abin da ya ci.
Kuma
babu wanda zai ɗaga mashi yatsa. Wani irin al'umma muke rayuwa da ita? An samu mutane wani irin tauhidi ka rasa daga ina ka samu shi.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya sauka.
To ilahi amin. To insha Allah malam, gashi dama abin ya zo kan gaba insha Allah. To yan uwa masu kallon mu, muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada dai a manta ana tare da wannan tashar taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa, kuma a cikin wannan shiri mai tarin muhimmanci, wato Fararen Darare. To insha Allah kamar yadda aka saba za mu tafi takaitaccen hutu, mun dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Gaskiya.